نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi 23 ga watan Al-Muharram, watan ɗaya a shekara ta 1420 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 9 ga watan 5 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu Kitabut Tauhid. Wannan kuma shine darasi na 38. Matashiyar maganar mu ta yau: babu ma jaa fi qaulillahi ta'ala wa la in azaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra massathu la yaqulanna hadha li. Al-aya, ma'ana zuwa ƙarshen aya. La yaqulanna hadha li wa ma azunnu as-sa'ata qa'ima wa la in ruji'tu ila rabbi inna li 'indahu lal husna فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. Babin da yake magana dangane da wannan aya da muka karanta, wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di darra, shi dan adam idan muka ɗanɗana masa rahmatan minna, wata rahama ta musamman daga gare mu, lafiya ko wadatar dukiya, yaɗuwan arziki, ilimi, makami, idan muka ɗanɗana masa wata rahama daga gare mu, in ji Allah, min ba'di darra, bayan wata cuta da ta shafe shi, bayan talauci da ya samu kansa ciki, bayan jahilci sai kuma aka ba shi ilimi, bayan rashin lafiya sai aka arzuta shi da lafiya. Idan muka ba shi wannan min ba'di darra, bayan wata cuta masarhu da ta taɓa shafarsa da, la yaqulanna, wallahi lalle sai ka ji dan adam ɗin nan yana cewa hazali, abun nan da aka bani nawa ne. Hazali yana ɗaukan ma'ana biyu, ko dai hazali wannan abun ya zo mun ne don saboda ƙwarewa ta, saboda ilimina, saboda sanayyata da gogayya game da kasuwanci, shi yasa sai na samu. Nan yana inkarin falalar Ubangiji kenan, sai jingina arziki don saboda ƙwarewarsa, saboda sanayya da yake da ita ga mutane. Ko kuma ya zanto hazali ya yadda daga Allah ne, amma Allah ya bashi abin dan Allah ya san shi dace da shi, sai ya rinka yi ma Allah yanga da jiji da kai, yo ai dama gidanmu gadan arziki ne, hazali irin mu ne ya dace mu samu wannan. Ana samun dukkan irin nan guda biyu cikin yan adam. Ƙarshe ma sai ce wa ma azunnu sa'ata qa'ima, kuɗi sun yi kuɗi, mulki yayi mulki, wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ai bana tsammanin ma kiyama za ta tsaya. Wala in ruji'tu ila rabbi, in ma har za a mayar da ni gobe kiyama wurin Ubangiji, inna li indahu lal husna, ina da wani kyakkyawan matsayi makamancin wanda nake da shi a nan duniya. Sai Allah ya daka masa tsawa shi da ire-irensa, falan nabbi annal ladzina kafaru bima amilu wala nuziqannahum min azabin ghalid. Kafirai sai mun labarta musu irin abin da suka riƙa aikatawa, dai dai za a koro musu shi a labarce gobe kiyama. Wala nuziqannahum min azabin ghalid, kuma tabbas sai mun dandana musu wani abu na azaba mai kaurin gaske. An gane ko? Wato dai babbar matashiyar babban makasudi game da wannan matashiya, ana nufin cewa dukkan wanda Allah ya bashi wani abu na ni'ima da arziki, to babban abin da ake so zuciyarsa ta labarta masa cewa wannan abu daga Allah ne, falala ce ta Allah. Da ɗai kar ya ɗauka ƙoƙarinsa da hazaƙarsa da himmarsa ne ta sa ya samu. Idan ya haka to ya abin nan kenan, ya inkarin falalar Ubangiji da kuma wato ainihin neman Ubangiji gare shi. Da ɗai kar ya ɗauka cewa wato ainihin ya cancanci a bashi ne, dan shi ya cancanci a bashi saboda gidansu sun gaji arziki, da haka ya tashi da kuɗi. Idan yi haka ya inkarin falalar Ubangiji kenan. Akwai bambanci tsakanin matakin farko da na biyu. Matakin farko da ya samu dukiya sai ya jingina abin zuwa ga kwarewarsa da sanayyarsa da harkar kasuwanci. To kaga wannan yayi shirka da Allah ta ɓangaren rububiyya, domin Allah shine rabbu, yana daga cikin rububiyya tashi kuma halitta da kuma baiwa halitta abin da za ta rayu a kai. Allah ne kaɗai ke yin wannan. To.
Yayin da ka ɗauka kai ne ka jawo wa kanka sakamakon himma da ƙoƙarinka da fataucinka, to ka yi inkarin Allah ne ke yin wannan, yanzu ƙwarewar ka ce, ya zama tarayya da Allah cikin mai rububiyya ta sa. Kun gane da kyau? To wannan yana rushe tauhidin mutum gaba ɗaya, ya zanto gaba ɗaya ba da tauhidi. In ko ba tauhidi ba imani, in ba imani ko ba musulunci kenan. Na biyu, wanda ya yarda da abin daga Allah ne amma baya ƙirga shi a matsayin falala ne na Ubangiji, gani yake shi ya cancanta ne da haka Allah ya bashi, kai kuma Allah ya hana ka dan kai gidanku ba ku gaji arziki ba, amma Allah ya san ire-iren su sun dace, dan haka sai aka bashi. Ya yarda abin daga Allah ne. To irin wannan baya rushe imani gaba ɗaya, sai dai yana kawo cikas wajen kamalan tauhidi, saboda akwai wani ɓangare na yin girman kai ga Ubangiji da rashin kaskantar da kai gare shi. Ka riƙa ganin yanzu kai har ka isa ma Allah ya saka a lissafin wai bari ya baka yana wani, ai falala ce kawai tashi, amma ba wai dan isar ka ko isar gidanku ba, yau kai ne suwa ko ku ne suwa. An fahimta da kyau? To wannan ita ce wannan tarjama ko wannan matashiya, faɗin Allah ta'ala wala in azaqna rahmatan minna min ba'di dharra massathu la yaqulanna hadha li. Qala Mujahid, Imamu Mujahid ya ce hadha bi amali, ma'anan hadha li ɗin nan ma'ana wannan abin da na samu bi amali saboda aiki na ne da himmata, wa ana mahququn bihi, ni na cancanci a bani shi saboda sanayyata da kasuwanci. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce yuridu min indi, yana nufin wannan ai dama can nawa ne da Allah ya lissafto duniya, dama tuntuni ya samo da dangin gidanmu muka dace mu samu arziki da aka sai samu. Wato fassarar malamai kenan, Mujahid ga yadda ya fassara ayin, kuma Ibn Abbas ga yadda ya fassara ta. To kamar yadda muka sha faɗa muna maimaitawa, idan an samu sabanin fassara ta malamai guda biyu ko uku ko sama da haka, in dai wannan ma'anonin ba sa cin karo da juna kuma dukkaninsu ma'anoni ne ingatattu, to ana ɗora ayar kan cewa tana nuna dukkan ma'anonin. Kun gane da kyau? Amma idan ma'anonin suka ƙididdigu kuma ya kasance sa iya cin karo da juna, to lalle nan a samu ɗaya mai kyau ce ɗaya mara kyau, sa'ilin nan sa yi ƙoƙarin rinjayar da mai kyau bisa ga marar kyau. Kun gane? To amma wannan kishiyoyin ba sa cin karo da juna. Hazali ni na cancanci a bani shi, hazali na same shi ne saboda himmata. Ai waccan ma'anar daban, wannan ma'anar daban, ba kishiyoyin juna ba ne ba. Wannan ma'anar ƙarin bayani ne akan waccan, waccan ma ƙarin bayani ne akan wannan. To dukkanin su kowanne ayar za ta gaskato a kansa. Sai ya zanto da wanda ya ce ni na cancanci a bani dan dangin gidanmu sun gaji arziki, da mai cewa a'a dama na same shi ne dan saboda kasuwanci na da sanayyata da ilimi na, dukkanin su kowanne mai laifi ne. Sai dai kamar yadda muka faɗa, mai jingina abu zuwa ga sana'arsa kamar yayi shirka da Allah cikin ɓangaren mai rububiyya. Amma wanda ya jingina cewa abin daga Allah ne sai dai sai Allah ya zaɓe shi ne, wanda ya zama girman kai ga Ubangiji, ya zanto bai kaskantar da kai ga Allah ba. To wannan ko yana kawo cikas ne wajen kamalar tauhidi, ba wajen samuwar asalin tauhidi ba. Akwai asalin tauhidi tattare da shi, sai dai bai cika ba, bai zama kamilin tauhidi ba. Da kamilinsa ya cika, da ya zanto mai kaskantar da kai ga Allah. An gane ko? Dan ya san cewa ba ya da wani haƙƙi na tilashin Allah cewa yayi masa kaza, duk abin da Allah ya bashi falala ce tashi. Sa'ilin nan sai ga ya zama mai kaskantar da kai ga Ubangiji subhanahu wataala, dan shi Allah ba ya masa dole, fa'alul lima yuridu ne. An gane da kyau? Wa qawluhu qala inna ma utituhu ala ilmin indi, haka wannan babi ya ƙunshi fassarar faɗin Allah ta'ala qala inna ma utituhu ala ilmin indi, wato sai ka ji ya ce inna ma utituhu, sane dai kadai an bani wannan abin da aka bani na arziki ko mukami, ala ilmin indi, saboda wani ilimi da nake da shi, saboda sanayyata da kasuwanci yasa aka bani. Wannan aya tana cikin ayoyin suratul Qasas, a cikin kissar dan Karuna wanda Allah ya bashi arziki, mutanensa suka yi masa wa'azi, iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin, suka ce da shi kar ka yi girman kai, Allah baya buƙatar masu girman kai, baya son su. Wabtagi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Suka ce da shi irin abin da Allah ya baka ka nemi gidan lahira da shi, ka yi aikin alkhairi da shi, ka yi da'a wa Allah da wannan abin da Allah ya baka na dukiya ko mulki ko mukami, amma tare da haka kar ka manta rabanka na duniya. Ya halatta ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka yi matsuguni mai kyau, ka yi abin hawa mai kyau, duk wannan ya halatta.
Kamar yadda manzon Allah ce idan Allah ya baiwa bawa ni'ima, Allah na so ya ga alamun ni'iman tattare da bawa. Ba a san a baka kuɗi ka taskance, ka kici ka kisha, ba a gani a rigarka ko a jikinka ko a jikin iyalinka. A'a, ka ci ka more, kar ka yi almubazzaranci. Wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ku ci ku sha amma kar ku yi almubazzaranci. Ba hana ciwo ba, hana sha ba, hana sutura ba. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu. Man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizq. Ba wanda ya hana ka cin mai kyau ko shan mai kyau ko tufafi mai kyau ba tare da almubazzaranci ba. Amma abin da yake aibu wannan ya mantar da kai lahiranka. So ake kai mukarana bainar duniya wal akhirah. Ka ci rabanka na duniya amma kar ka manta da lahira. Ka yi aiki dan lahira, kar ka manta da rabanka na duniya. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Suka ce da shi ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka, ka yi baiwa kamar yadda Allah ya maka baiwa. Wala tabgil fasada fil ardi, kar ka nemi yin barna a ban kasa, kar ka kashe dukiya ta hanyar saban Allah, ta hanyar kashewa karuwa kuɗi, ta hanyar kashewa kawali kuɗi. Kar ka barnatar da dukiya, dukiya kashin bayan rayuwa ce, kar ka yi fasadi a ban kasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah baya son masu fasadi. Yace me ina ku neman wa'azi, ina ruwanku da dukiyata? Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Kuna tsammanin wannan dukiyar kawai, ai na samu wannan dukiyar don saboda sanayya ta da kasuwanci, na san shigi da fici, na karanta kasuwanci, na san gwagwarmayar fatauci, na san yadda ake saye, na san yadda ake cin riba, don haka na samu. Kaga bai jingina abu zuwa ga Allah ba. Sai Allah ce awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wa la yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. Shin ba yadda masaniyar kafinsa Allah ya halakar da tsaraiku daban-daban, karni daban-daban da al'ummomi daban-daban, a cikinsu akwai man huwa ashaddu minhu quwwatan, wanda ya fi shi ƙarfi, wa aktsaru jam'a, kuma ya fi shi yawan dukiya ko ya fi shi yawan dangi. Bai san ba kafin sa Allah ya riga ya halakar da irin waɗannan man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktsaru jam'a wa la yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. Ai ko tambaya ba za a yi ba cewa menene laifin masu zunubi, kowa jin kiyama ya ga sakamakon su. To Ubangiji ta'ala ya kawo wannan kisa wadda a cikin wannan aya take, ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Kaga wato kenan sai ya zanto kamar malam ya kawo wannan ayar ta biyu dan ya nuna da ita da ta farko ma'anar su ɗaya. Sa'ilin nan sai ya zanto da ra'ayin Abdullahi dan Abbas wajen fassara da ra'ayin Mujahid, wanne ne zai fi dacewa da zahirin wannan aya ta ƙarshe da muka karanta? A ra'ayin Mujahid ko na Ibn Abbas? Na Ibn Abbas. A ra'ayin Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab kenan ya zama daidai take da wannan ayar da waccan. Can gurin kawai ya ce wala ina zaqanahu rahmatan minna min ba'di dharra'a masathu la yaqulanna hadha li, sai zanto hadha li daidai yake da ma'anarsa inna ma utituhu ala ilmin indi. An gane ko? Akwai kuma inda ya ce ala ilmin, qala inna ma utituhu ala ilmin, ba tare da ya ce indi ba. Sai Allah ce bal hiya fitna, ai ba sanar ka ce ta saka samu dukiya ba, jarraba ce Allah ya maka, jarabawa aka baka dan aga zaka ci ko ba zaka ci ba, dan a bayyana da kai gaban jama'a, sai a baka kuɗi mai yawa, jarabawa ce daga Allah. A ga kuɗin ga komai, duk da haka ana salloli guda biyar da kai cikin jam'i, ga kuɗin ga komai, kana fitar da zakka, ka san haƙƙin iyaye, ka san haƙƙin dangi, ka san haƙƙin makwabta, ga kuɗin ga komai, ka gina masallaci kuma a ganka a sahun gaba a masallacin, ka gina makaranta kuma a ga ka zo karatu, ka yi kaza, ga kuɗin ga komai, ba su rage maka dukkan ibadarka ba, to ka ci jarabawa kenan. Amma duk wanda ya samu kuɗi sai ya gina mutane masallaci, shi sai koma gefe ko sallar baya yi, saboda kawai malamai sun ce da shi man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Shi tunda ya gina masallaci an gina masa gida ka ta fare cikin aljanna, jira yake a tashi kiyama ya shiga ko bai yi sallah ba. Qala Qatada, Imamu Qatada ce ala ilmin minni bi wujuhil makasib. Abinda yake nufi ala ilmin indi yana nufin ala ilmin minni bi wujuhil makasib, an bani wannan dukiya saboda masaniya da nake da ita bi wujuhil makasib, ta hanyoyi daban-daban na tara dukiya. Na sai da ake kira, na sai da ake jima, na sai da ake kasuwanci, in na yi kaza ban samu ba sai in yi kaza.
In ne kaza ban samu ba sai in yi kaza har sai na samu. Sanayya ta da wannan yasa na samu. Kaga ya jingina dai abu zuwa ga kansa. Wa qala akharuna, waɗansu malamai suka faɗa wajen fassaran suka ce ala ilmin min Allah anni lahu ahlun. Ai na samu dukiyar ne dan shi Allah ya san ni na dace a bani sai ya bani. Kaga dai har yanzu babu wato kamar dai wacce ma'anar ta farko kenan, babu girmama Ubangiji ciki, ba ladabi ga Allah cikin wannan maganar. Wa hadha ma'ana qawli mujahidin utituhu ala sharafin. Abin nan da malamai suka faɗa na baya shine dai ma'anar faɗin Mujahid Ibnu Jabr, ɗaya daga cikin tabi'ai kenan, da yake cewa ma'anar ayar shine utituhu ala sharafin, an bani saboda matsayina. Duk dai ma'anar su ɗaya ne. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul inna thalathatan min bani Isra'il abrasa wa aqra'a wa a'ma, فأراد الله أن يبتليهم فبعث الله إليهم ملكا. Abu Hurairah ya karɓo ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa inna salasatan min bani Isra'il, akwai waɗansu mutane guda uku, akwai kissar waɗansu mutane guda uku daga cikin banu Isra'ilawa. Isra'il din shine Yaqub alaihi salam, cikin dangin gidansa an samu labarin waɗansu mutane guda uku. Yaya kissar su suke kuma yaya mutanen suke? Mutanen nan guda uku, Abras, ɗaya daga cikin su Abras ne, mai ciwon albaras. Waɗansu na fassara shi da zabaya, waɗansu na fassara shi da kuturta. Amma idan ka duba kamus ɗin Larabci, abras suka ce wani bayadun fil jildi, wani cuta ce, alamar ta shine bayyanan wani fari, launin fari jikin fatar ɗan adam, wanda galibi in an yi ba a warkewa, a yi ta magani ba ta jin magani. Mai kenan? Zabaya kenan. Ɗaya daga cikin su abras ne. Wa akra, ɗaya daga cikin su kuma akra. Akra shine wato ya kasance kan mutum babu gashi. Galibi malamanmu na gida suna fassara shi da kora, amma wani mai kora ya kansa da gashi kuma. Sanko kuma a'a, sanko kuma da sai asla, domin asala bisad shine sanko. Da haka sai da mafassara da kora din. Wa akra, ɗaya daga cikin su wato mai kora ne, wa a'ama, ɗaya daga cikin su makaho ne. Da zabaya da mai kora da makaho. Fa arada Allahu an yabtaliyahum, sai Ubangiji ta'ala ya so ya jarrabe su. Fa ba'atha Allahu ilaihim malakan, sai Ubangiji ta'ala ya turo musu mala'ika a siffar dan adam. Fa atal abras, sai ya fara zuwa wajen shi wannan mai zabaya. Fa qala, ya ce ayyu shay'in ahabbu ilayka, duk duniya mai kafi so? Me kuke tsammanin zai ce? Kala sai ce launun hasanun wa jildun hasan, abin da nake so in samu launi mai kyau da fata mai kyau. Ashe kenan ciwon albaras yana cutar da launi, yana cutar da mai kuma fata. Da haka sai ce abin da nake so in samu launi mai kyau, fata mai kyau. Wa yazhabu anni allazi qad qazirani an-nasu bihi, abin da nake so kuma yazhabu anni, ya tafi ya barni, allazi qad qazarani an-nasu bihi, irin abin nan da mutane suka kazantar da ni saboda shi, har ma suke kyamata saboda shi, shine kawai buƙata ta a duniya. Kala mai annabi ya ce fa masahahu, sai wannan mala'ika ya shafi jikin wancan mutum. Fa zahabu anhu qazaruhu ko qaziruhu, sai ya kasance wannan dattin na jikin shi gaba ɗaya kamar ba a taɓa yin sa ba, ya tafi. Fa utiya launan hasanan, aka ba shi launi mai kyau, wa jildan hasanan, da fata mai kyau. Kala sai mala'ikan ya sake cewa da shi fa ayyul mali ahabbu ilaika, wani irin nau'i na dukiya ka fi so? Qala al iblu aw al baqaru. Ɗaya daga cikin marwaita, Ishaq kenan, yayi shakka, sai ya ce raƙuma ko kuma shanu. Amma gaba wani abu zai zo wanda zai bayyana mana lalle raƙuma yana buƙata. Amma shi nan mai ruwayan hadisi ya manta mai annabi ya faɗa cikin ɗaya cikin biyu ya faɗa al-iblu aw al-baqaru. An gane ko? Shakka Ishaq yayi shakka mai aka faɗa, amma ƙarshe ce fa utiya naqatan ushara. Kaga ya nuna kenan raƙuma ne. Fa utiya naqatan, sai aka bashi taguwa ushara wadda take da ciki. Waɗansu kan ce idan an ce ushara Ita ce taguwa da take da ciki da ya kai wata 10. Waɗansu suka ce in dai taguwa ce mai ciki ko bai kai wata kaza ba, an tabbata tana da ciki, to sunanta ushara. Fa utiya naqatan ushara, sai aka bashi taguwa mai ciki. Mala'ikan ne ya zo da ita daga ina? Hadisin bai ba da labari ba, min indillahi. Fa qala, ya ce da shi barakallahu laka fiha, Allah ya sa maka albarka cikin ta, gashi na baka ita. Qala, annabi ce fa atal aqra'a, sannan mala'ikan ya tafi je wajen mai kora. Fa qala, ya ce ayyu shay'in ahabbu ilayka, mai kafi so a duniyan nan? Qala sha'run hasanun, ya ce abin da nake so gashi mai kyau. Wa yazhabu anni allazi qazirani an-nasu bihi, kuma irin abin da mutane suka kazantar da ni sazajiyar shi in rabu da shi, shi na fi so. Fa masahahu, sai mala'ika ya shafi jikinsa, fa zahaba anhu, sai kora ta tafi gabarinsa. Wa utiya sha'ran hasana, sai aka bashi gashi mai kyau. Fa qala, sai tambaye shi fa ayyul mali ahabbu ilayka, cikin dukiya mai kafi so? Qala al baqaru aw al iblu, ya ce in dai samu shanu ko kuma raƙuma. Anan ma dai mai ruwaya ne ya shakka, amma ƙarshe abin da zai zo mana gaba za mu gane cewa wato saniya ya roƙa. Annabi ce fa utiya baqaratan hamilan, sai aka bashi saniya mai ciki. Kala, mala'ika ce da shi barakallahu laka fiha, Allah sa maka albarka cikin ta. Kala, annabi ce wa atal a'ama, sai mala'ika kuma ya tafi wajen makaho. Fa kala, ya ce ayyu shay'in ahabbu ilayka, mai kafi so gaba ɗaya a duniyar nan, menene babban bukatarka? Kala an yarudda Allahu ilayya basari, ya ce babban da abin da nake so Allah ya dawo min da gani na, fa ubsiru bihi nas, don in rinka ganin mutane. Aka ce ko da cikin maganarsa akwai tawazu sama da sauran, domin kaga wancan dai na farko da aka same shi malbarar, me kake so? Sai ce launun hasanun wa jildun hasanun, wato ba jild kadai hasan, ba laun kadai ba hasan. Kaga sun zarme ko da a cikin maganarsu, kuma sai kowa aka bashi fa watiya launin hasanan wa jildun hasanan. Da aka zo wajen wancan fa wanda yake mai abin nan mai kora, menene babban buƙatar ka? Sai ce mai sha'arun hasanun, shi ma bai ce ba sha'ar kadai, kaga ai gashi ya rasa, amma ko ce a dawo masa da abin da ya rasa shine gashi, wa ba gashi ba kadai, kuma a dawo masa da mai kyau. Amma kaga wannan bawan Allah mai tawazu, me kake so? Sai ce an yurda Allahu ilayya basari, bai ce an yurda Allahu ilayya basaran qawiyan ko basaran hasanan ko basaran, a kawai dai a dawo mun da ganina, fa ubsiru bihi an-nas, gurgurdan yadda zan iya ganin mutane, haka nake buƙata. Fa masahu, sai mala'ika ya shafi jikinsa, faradda Allahu ilaihi basara, sai Allah ya dawo masa da ganinsa. Qala fa ayyul mali ahabbu ilayka, ita me ka fi so cikin dukiya? Qala al-ghanamu, sai ce na fi son wato tumaki ko awaki. Al-ghanam sun shafi tumaki da awaki gaba ɗaya. Kaga ko a cikin nan akwai kaskantar da kai, sannan kuma ya shafi abin da yake mai abin nan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'abuta raƙuma sai ka samu akwai kaushin zuciya da su, amma makiyayin tumaki da awaki sai ka samu yana taushin zuciya da tausayi. Amma mai kiwon raƙuma yana satar ɗabi'a ta raƙumi ta kaushin zuciya da tafiya gab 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 haka ba sa. La'anna tabi'ata tusriqu tabi'a. An gane ko? To wannan shine abin da ya roka. Fa utiya shatan walidan. Mai ruwayan hadisi ya ce fa utiya shatan walidan, wato annabi ya ce fa utiya shatan walidan, sai aka bashi akuya walidan wadda take dab da haihuwa. Asalin walid ai mai haihuwa, amma ana sanya wa abu a abin da yake maƙwabtaka da shi, wato wadda take dab da haihuwa. Fa unti jahazani wa wallada haza, fa unti jahazani, waɗancan guda biyu, ɗaya mai taguwa da mai saniya, fa untija, sai ababen da aka ba su suka haihu. Wa wallada haza, haka wannan da aka bashi akuya shi ma akuyarsa kuma sai ta haihu. Fa kana li hadha wadin min al-ibli wa li hadha wadin min al-baqari wa li hadha wadin min al-ghanam. Kowa an bashi arziki cikin abin da aka bashi, an sa masa albarka ciki. Ma'abucin raƙuma aka bashi raƙuma adadin cikin wadi, ma'abucin shanu aka bashi shanu adadin cikin wadi, ma'abucin tinkiya ko akuya shi.
Ma aka bashi adadin cikin wadi na awaki. Wadi kuma shine fili da ke tsakanin dutse da dutse. Kaga kenan garke guda, wato mai yawan gaske. Kala annabi ya ce, thumma innahu atal abras fi suratihi wa hay'atihi, faqala rajulun miskinun wa ibn sabilin qad inqata'at bi al-hibalu fi safari fala balagha li al-yawma illa billahi thumma bik, as'aluka billadhi a'taka al-lawn al-hasan wal jild al-hasana wal mal ba'ira ataballaghu bihi fi safari. Yace da shi annabi ya ce summa innahu atal abras, sannan mala'ikan sai sake komawa karo na biyu wurin mai wurin zabaya ɗin nan, fi suratihi, a cikin surar wancan mutumin, wa hay'atihi, da kamanninsa. Idan an ce sura, yadda halittar jiki take, idan an ce hay'a, yadda kuma tufafi suke. Wato yadda wancan zabayan yake a da, shi wannan mala'ikan sai rikide shi ma ya zo a mai zabaya. Yadda yake da riga tsumma cikin talauci, miskinan za mu tara ba ta wala Abdurrahman, shi ma sai gashi ya zo masa haka. Fi suratihi, a cikin irin halittarsa, wa hay'atihi, da cikin irin shigarsa. Faqala, ya ce da shi rajulun miskin, wato rajul a nan khabar ne li mubtada'in mahzufin, taqdir kalam ana rajulun miskin, ya ce ni mutum ne mabukaci, wa ibn sabil, ko matafiyi, qadin qata'at bi al-hibalu, dabaru gaba ɗaya sun yanke mu. Alhibal jam'i na alhablu, alhablu kuma igiya a larabci, amma abin da ake da shi a nan gurin sabab, abin da ake nufi da sabab dukkan wani dalili da zai taimaka min wajen isa gari na ya yanke mun, ba guzuri, ba abin hawa, ba kuɗin mota, ba kuɗin kaza, kuma wurin da nisa, ba da ƙarfin tafiya, ba abinci, shine kadin qata'at biyal hibalu, dukkan dabaru ko guzuri ya yanke mun, ba abin hawa, ba guzuri. Fala balagha lil yawma, babu abin da zai iya isar da ni garin mu a yau ɗin nan, illa billahi, sai fa da agajin Allah, summa bika, sannan kuma da dan abin da zaka bani. As'aluka billazi a'taka al-lawn al-hasan, ina hada ka da wanda ya baka kyakkyawan launi, wal jild al-hasan, ya baka kyakkyawar fata, wal mala ba'iran, wanda ya baka kuma raƙuma cikin dukiya. Ina roƙonka ka bani ma abu taballagu bihi fi safari, abin da zan isa da shi zuwa garin mu, abin da nake so ka bani kenan. Fakala, sai ce da shi alhuququ kasiratun, haƙƙi da yawa a cikin dukiyata. Kar ka ga wannan dukiyar haka ka ɗauka cewa abin nan duk da rufin asiri ne, bashin mutane ne. Ba ka yin kasuwa suke cewa ba. Karɓo kayan ne ni ma kafin in ɗan samu wani abu in mayar. Ga nauyin iyali, kuɗin makaranta, kuɗin cefanen gida, ga dangi na ƙauye, wannan su zo su tafi, wannan ya kaza. Alhuququ kasira, haƙƙi yayi yawa, kai haƙuri bawan Allah ka tafi. Fa qala lahu ka'anni a'rifuka, sai mala'ikan ne ce bawan Allah kamar na san ka kuwa da. Alam takun abrasa yaqziruka an-nas, shin da kai ba zabaya ba ne mutane na kyamarka? Faqiran fa ataka Allahu azza wa jalla al-mal, da kai ba talakka ba ne ba, Ubangiji ta Allah baka dukiya. Faqal, sai mutumin ne ya ce inna ma waristu hadha al-mala kabiran an kabir, ya ce kai ba ni ba ne ba, na gaji wannan dukiya kaka da kakanni, shine kabiran an kabir. Kabiran menene mawqi'uhu min al-i'rab? Saboda me aka yi masa nasaba? Gara makaran bata kai na lokaci babu karatun nahawu. Kabiran an kabir, kabiran ɗin nan a wato mansubin ne bi nazal khafid, an cire harafin jarra ne. Asalin sa waristu hazal mala min kabirin an kabirin, daga kaka daga kaka daga kaka daga kaka, ma'ana duk kakanni na masu kuɗi ne, ba talaka cikin mu. Da haka ni ma sai na zama haka, kaga zama daidai da inna wa utituhu ala ilmin indi. Kabiran an kabiran, haka na gaji wannan dukiya, ban taɓa yin talauci ba. Faqala, sai mala'ikan ya ce da shi in kunta kaziban fa sayyaraka Allahu ila ma kunt, in ƙarya kake to Allah mayar da kai matsayinka na da. Qala, annabi ce summa innahu atal aqra, sannan mala'ikan nan sai tafi wajen mai kora, fi suratihi, a cikin surarsa ta da, wato yadda kansa yake ba gashi. Fa qala lahu misl ma qala li hadha, ya faɗa masa kwatankwacin abin da ya faɗa wa mai albaras ɗin nan. Wa radda alaihi misl ma radda alaihi hadha, Shi ma wannan makaho ya ba da ansa irin ansar da zabaya ya bayar, cewa mai kora ya bayar kai. Shi wannan mai kora ya ba da ansa makamancin wanda mai zabaya ya bayar, ya ce alhuququ kasira kaza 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 kaza. Fa qala mala'ika ce da shi in kunta katiban fasayyaraka Allahu ila ma kunta, in ƙarya kake kai ma Allah mai da kai matsayin ka na da. Qala annabi ya ce wa atal a'ma fi suratihi, sai kuma wannan mala'ika ya tafi wurin wannan makaho a cikin sura, a cikin yanayin jiki irin na shi ma da makanta, yana tafiya cikin makanta. Fa qala ya ce rajulun miskin, ni mutum ne talaka, wa ibn sabil, matafi, qadin qata'at bi al-hibalu fi safari, dabaru duk sun riga sun gutsire mun, sun yanke mun a cikin harkata ta tafiya. Fala balagha lil yawma, yau ba wanda ya sai taimake ni zuwa garin mu illa billahi, sai da agajin Allah, summa bika, sannan da dan abin da zaka bani. As'aluka billazi radda alayka basaraka, ina roƙonka, ina haɗa ka da wanda ya dawo maka da ganinka, shatan ka bani akuya a taballagu biha fi safari, wanda da ita in samu in isa garin mu ta zama mun guzuri. Fa qala sai makaho ya ce da shi kad kuntu a'ma, ni ma da makaho ne, faradda Allahu ilayya basari, sai Allah ya dawo min da ganina. Fa khuz ma shi ita, duba garken ɗauki duk abin da kake so, wada ma shi ita, ka bar abin da kaga bai maka ba. Fa wallahi la ajhaduka al-yawma bi shay'in akhadtahu lillahi, a yau ɗin nan wallahi ba zan musguna maka ba dan wani abin da ka ɗauka dan Allah. Ai don Allah ka ce mun, to ko me ya ɗauki ba zan musguna maka ba dan ka ɗauke shi. Ka ce Allah sannan kuma in ji haushi, ɗauki ka tafi. Fa qala sai mala'ikan ne ya ce da shi amsik malaka, riƙe dukiyarka, fa inna mabtulitum, ai Allah ya jarrabe ku, ba kai ɗaya ba ne, kai na ukun biyun ne. Faqad radiyallahu ank, Allah ya yarda da kai, ina baka labari, ni mala'ika ne, Allah ya yarda da kai. Wa sakhita ala sahibaik, sannan kuma Allah ya fushi kan abokananka guda biyu, wancan al'abras da kuma al'akra, wato zabaya da mai kora. Me yasa Allah ya fushi da su? Butulce, kafirce wa ni'imar Ubangiji. Allah ya ba su ni'ima amma ba su jingina ta zuwa gare shi ba, sai suke jingina zuwa ga kawunan su. Me yasa Allah ya yarda da wannan? Allah ya ba shi ni'ima sai jingina ta zuwa ga Allah. To jingina zuwa ga Allah kuma ba shi kadai ba ne, kuma sai kaiwa Allah godiya akan ni'imar. Su waɗancan abu guda biyu suka yi kowanne. Na farko sun ki su jingina ma Allah ni'imar, kaga nan gurin akwai kufranun ni'ima kenan. Na biyu kuma sun ki su yi taimako, su fitar, su yi taimako da wannan ni'imar da aka ba su. Wannan kuma duk yayi duka guda biyan, ya jingina ni'ima zuwa ga Allah sannan kuma yayi me? Yayi taimako. Dan a nuna idan aka baka dukiya, aka baka ilimi, kar ka ce kai alhamdulillah da Allah ya bani dukiya, gidaje da motoci, alhamdulillah da Allah ya bani ilimi, alhamdulillah da Allah ya bani mulki. Wannan ɗaya bisa uku na abin da ake buƙata kenan. Saura guda biyu. Farko kafin ka faɗa da baka dama zuciyarka ta yi itirafi abin daga Allah ne, daga baki kuma ka ce alhamdulillah. Sannan abu na uku, ka yi ka aiwatar a aikace da dukiyar da Allah baka wajen taimakon musulunci, ka aiwatar a aikace da ilimin da Allah ya baka, ka aiwatar a aikace da mukamin da Allah baka ka taimaki musulunci. Duk wanda bai yi wannan rukunan godiya guda uku ba to bai gode wa Allah ba. Dole sai mutum ya gode wa Allah ta wannan bangarori guda uku. Akwai wata magana ta Imam Ibn al-Qayyim da na ganta wani wuri, na so in karanta mana ita da nassin ta muji. Qala al-Allama Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ke cewa aslu shukri, kaga ita asalin godiya yadda take, huwa al-i'tiraf bi in'amil mun'imi ala wajhi al-khudu'i lahu wa dhulli wal mahabba. Shine zuciyarka ta yi itirafi, ta yarda da ni'imtawar da mai ni'ima ya maka, shine Allah. Zuciyarka ta faɗa maka haka, kana mai kaskantar da kai ga Allah din, kana mai ƙaunar Ubangiji bisa ga wannan baiwa da ya maka. Faman lam ya'rif ni'ima, dukkan wanda ya kasa tuno cewa wannan ni'ima daga Allah ce, bal kana jahilan biha, ya ma jahilci abin daga Allah ne, lam yashkurha, babu yanda za a yi godiya. Wa man Arafa, wanda ko ya san cewa wannan ni'ima daga Allah take, wa lam ya'rif al-mun'ima biha, ya san cewa wannan ni'ima ce abin nan da aka bani. Kasa akwai wanda za a baiwa dukiya bai ma gane dukiya ni'ima bace, akwai wanda za a baiwa ilimi bai ma san ilimi ni'ima bace, akwai wanda za a bashi lafiya bai ma san ni'ima, wato lafiya ɗin nan ni'ima bace, bai ma san wannan ba. To wanda ya sani amma ko bai dingina zuwa ga Allah ba, Lam ya'rif al-mun'ima biha, shi ma lam yashkurha aidan, babu yanda za a yi wa Allah godiya. Wa man Arafa ni'ima, wanda ya gane lalle ni'ima, dukiya da aka bani ni'ima ce, ilimi ni'ima ce, kaza ni'ima ce, ya gane wannan ni'ima ce, an gane ko? Wal mun'ima, kuma ya gane mai yin wannan din lalle Allah ne, ba dabararsa bace ba. Lakin jahada haka ma yajhadul munkir, tare da ya san Allah ne abin, amma kuma sai inkarin abin ya jingina ma kansa, faqad kafaraha, ya kafirce wa ni'imar kenan. Wa man Arafa ni'mata wal mun'ima biha, wanda ya gane abu kaza ni'ima ne kuma ya gane Allah ne ke yi, wa aqarra biha, kuma ya tabbatar eh Allah din ke, wala mai jahadha, bai yi inkarin abin ba, walakin lam yakhda lahu, sai dai bai kaskantar da kai ga Allah ba, wa lam yuhibbahu wa yarda bihi wa anhu, bai so Allah da wannan dukiyar ba, shi ma lam yashkurhu aidan, shi ma bai godiya ba. Wa man arafaha, wanda ya gane abin daga Allah ne, wa Arafa al-mun'ima, ya gane wanda ya wannan din shine Allah, wa qarra biha, ya tabbatar da haka, wa khada al-mun'im biha, ya kaskantar da kai ga Allah, wa ahabbahu, ya so Allah, wa radiya bihi, ya yadda da Allah, wa ta'amalaha fi mahabbihi wa ta'atihi, yayi amfani da wannan ni'imar cikin duk abin da Allah ke so, bai yadda yayi amfani da ni'imar cikin abin da Allah baya so ba, yayi amfani cikin duk abin da Allah ke so, wa ta'atihi, yayi amfani da ni'imar wajen yi wa Allah da'a. Fa hadha huwa shakiru laha, wannan shine hakikanin mai godiya ga ni'imar Ubangiji. Kaga kenan ka gane abu kaza ni'ima ne farko kenan ko, abu na biyu kuma ka gane wannan abu daga waki, daga Allah, kuma ka yi ikirarin haka, sannan ka aiwatar da abin wajen godiya ga Allah, wajen da'a ga Allah, to wannan ka zama hakikanin mai godiya ga Allah. Sai ce fala budda fi shukr min ilmi qalbi, babu yanda za a yi godiya ta zama godiya face sai zuciya ta ilmantu da cewa abu kaza ni'ima ne, sannan kuma abin daga Allah ne, wa amalin yatba'u ilma, sannan aiki ya biyo baya, ba yadda zuciya ba tare da aiki ba. Wa huwa al-mailu ila al-mun'imi, shi ko wannan aiki shine ka karkata da iliminka, ka karkata da dukiyarka, ila al-mun'imi, zuwa ga mai ni'imar shine Allah. Ka yi amfani da iliminka wajen kiran mutane, wajen aiki da abin da ka sani, ka yi amfani da dukiyarka wajen taimakon musulunci da dukkan haƙƙi na wajibi, wa mahabbatihi, da ƙaunar Allah, wal khudu'i lahu, da kaskantar da kai gare shi. Wannan ita ce hakikanin ni'ima. Lokacin da Allah baka ni'ima haka ake buƙata kai. Malai ce wannan hadisi akhrajahu Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli kamar haka. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsirul aya. Mun fahimci fassaran aya ta farko shine wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra'a massathu. Wannan aya tana cikin suratul Fussilat. Idan kana so ka ji daɗin tafsirin ta, sai ka haɗa tun daga can farko, ilaihi yuraddu ilmu sa'a wa ma takhruju min samaratin min akmamiha wa ma tahmilu min unsa wa la tadau illa bi ilmi wa yawma yunadihim ayna shuraka'i qalu azannaka ma minna min shahid wa dhalla anhum ma kanu yad'una min qabl wa dhannu ma lahum min mahis la yas'amu al-insanu min du'a'i al-khair wa in massahu ash-sharru faya'usun qanut ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. إن كهذا سوء هكا كفهمت فسر sai ka gane manufar ayoyin gaba ɗaya. Asaniya, mas'ala ta biyu, ma ma'ana la yaqulanna hazali, menene ma'anar la yaqulanna hazali? Mun fahimci wannan a cikin wannan babi. Ɗaya daga cikin maganganu guda biyu na malamai, la yaqulanna hazali, Allah ya bani dan ya ga na dace da shi. La yaqulanna hazali, a wannan abin nawa ne, na same shi saboda kwarewa ta ko saboda ilimi na. As-salisa, mas'ala ta uku, ma ma'ana qawlihi utituhu ala ilmin indi? Mun fahimci ma'anar faɗin Allah utituhu ala ilmin indi. Ar-rabi'a, mas'ala ta huɗu, ma fi hadhihi al-qissati al-ajibati min al-ibar al-azimati. A cikin wannan kissa mun ga abin da ya shafi wannan kissa ta ban mamaki, mun sami al'ibar, wato izina al'azima masu girman gaske. Wato akwai abubuwa da dama a cikin wannan kissa wanda lokaci ba zai isa ba a yalwata harshe a kansu. Amma dai daga cikin abin da malamai ke faɗa, na farko, riyuwar mala'ika ya rikide ya zo a siffar ɗan adam kamar yadda muka gani, wannan hadisi ya nuna haka. An gane ko? Na biyu, sakamakon mai girman kai. Na uku, sakamakon mai kaskantar da kai. An gane ko? Dukkan waɗannan al'amura ne.
Na huɗu kuma alamun min alamin nubuwa, wato wata alama ta annabta. Abin nan an yi shi kafin lokacin annabi, amma annabi ke ba da labari kamar yana nan aka yi, saboda Allah ya sanar da shi abin ta me? Ta fuskar wahayi. Na gaba, wato na biyar, irin yadda Allah ke yalwata dukiya ta irin yadda ya so. Raƙuma ɗaya ƙarshe ta rikide ta hayayyafa, a sanadiyar ta a samu ƙaton fili garke guda na raƙuma. Saniya ɗaya a samu garke guda na shanu. Tinkiya ko akuya ɗaya a samu garke guda a sanadiyar ta, wato na tumaki ko na awaki. Kaga wannan duk na nuna yalwan arzikin Ubangiji. Abu na gaba, wato na shida kenan da za mu iya fahimta, yadda Ubangiji ta'ala ya bai wannan mala'ika waɗannan dabbobi guda uku, taguwa da saniya da akuya, wanda ba a san daga inda ya zo da su ba. An fahimta ko? Dukkan waɗannan wato ababai ne na izina, ababai ne na wa'azi da za mu iya fahimta. Sannan kuma na gaba, shar'ancin taimakawa miskini da matafiyi. Idan mutum miskini ne yana buƙatar mai taimako, idan mutum matafiyi ne kuma yana buƙatar mai taimako. An gane ko? Dukkan waɗannan suna cikin hukunce-hukunce da za a iya tsagowa ƙarƙashin wannan hadisi. Sannan ga tawazu'u na wannan mutum wanda yake a'ama, da kaskantar da kansa da gudun duniyarsa. Duk mun fahimci wannan a cikin wannan hadisi da dai ababai masu yawan gaske. Babu qaulillahi ta'ala falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fima atahuma al-aya. Babin da yake magana dangane da faɗin Allah ta'ala falamma atahuma salihan, yayin da Allah ya ba su ɗa na gari, ja'ala lahu shuraka'a, sai suka sanya ma Allah kishiyoyi, fi ma atahuma, cikin irin abin da Allah ya ba su na wannan ɗaɗin, sai suka yi wa Allah shirka a madadin su yi masa godiya. Makasudin wannan matashiyar magana da aka yi ta da wannan aya shine dai dukkan abin da Allah ya baka na ni'ima, ko da ta ya'ya ce, abin da ake so ka jingina abin zuwa ga Allah, kar ka jingina zuwa ga wani Allah. An gane ko? Don Allah shine ke ba da haihuwa kamar yadda shi ke ba da mai dukiya. Amma an ware maganar yaya nan daban, can an yi maganar dukiya, don saboda wani lokacin sai mutum ya ɗauka akwai bambanci. Malam yana yin haka don saboda isar da sako. In ba haka ba, da yaya da dukiya, in an tabbatar maka dukiya daga Allah ne, to ya kamata ka fahimci komai ma kuma daga menene? Daga Allah ne. Amma dan saboda ilmantarwa na bukatan daki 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 dan isar da hujja, shi yasa sai wannan babin daban. Yadda ake bukatan ka jingina dukiya zuwa ga Ubangiji idan ka same ta, kar ka jingina zuwa ga kanka, to haka ƴaƴa ma idan an baka kar ka jingina zuwa ga, ai da wuya wani ya jingina zuwa ga kansa dama, to amma galibi zai iya jinginawa zuwa ga wani Allah, ya jinginawa wani salihin bawa shine ya bashi da, ya jingina ma likita shi ya kai kawo da haka ya samu da, ya jingina wa boka, ya jingina wa dan bori ko wani abu makamancin haka. Shine makasudin yin wannan dan kore wannan, dan ka gane duk abin da Allah ya baka na ni'imar ƴaƴa shi ma wannan daga Allah ne. Shine ma'anar falan ma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma fata'ala Allahu amma yushrikuna. Asalin ayar daga farkonta, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih falamma asqalat da'aw Allah rabbahuma la'in ataytana salihan lanakunanna min ash-shakirin falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fima atahuma. Ubangiji ta'ala na magana dangane da halittar dan adam. Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida, shi Allah shine ya halicce ku daga asalin rai ɗaya. Wa ja'ala minha zawjaha, ya halicci matarta kuma daga gare ta. Ma'ana wannan ran ɗaya daga jikin shi kuma aka halicci matarsa. Liyaskuna ilaiha, dan ya samu natsuwa zuwa gare ta. Dan adam yana samun natsuwa zuwa ga mace. Natsuwa suka ce iri biyu. Natsuwa ta farko, natsuwa ta soyayya da rahama. Ka zanto mai kaunarta, ta zanto mai kaunarka. Ka zanto mai tausayinta, ta zanto mai tausayinka. Idan wani abu ya faru gare ka, sai ka je gida ka labarta mata. In wani abu ya faru gare ta, jira take ka zo ta fara baka labari. Wannan natsuwa da Allah ya sanya tsakanin masoya guda biyu kenan, ma'aurata. Natsuwa wannan kuma ana samun ta tsakanin ɗa namiji da ya mace wani lokaci ba sai ta hanyar aure ba. Soyayya da jin kai ɗin nan ba sai ta Ba ya kake haka ne, ba sai ta hanyar aure ba, wani lokaci yarsa ce ko kanwarsa ce, za ga yana santa so na dangantaka, sannan yana jin tausayinta. Idan tana shan wahala gidan aure yana jin takaici, shi yana daga waje, kanwarsa ko yarsa ko yarsa ko kanwar mahaifiyarsa ko kanwar mahaifinsa. Sannan sai ta biyu wadda ba wanda yake moruwa da irin wannan natsuwan sai ma'aurata guda biyu, shine natsuwa da suke samu da juna lokacin jima'i, lokacin saduwa, ita ma wannan sunanta natsuwa. An gane ko? Kamar yadda malamai suke fassara, ma'ana dai Ubangiji ya halitta mace daga jikin dan adam dan samun natsuwa, duka natsuwan nan da aka ambata, liyaskuna ilaiha falamma tagashaha. Wannan kinaya ne na jima'i. Yaso da dama Ubangiji subhanahu wata'ala yakan yi kinaya, shine sayan magana, dan kar a fito da abu karara, saboda ana magana da masu hankali ne cikin Qur'ani. Fa'tabiru ya ulil absar afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala tatafakkarun afala ta'qilun afala tatazakkarun. Masu tunani da basira da hikima ake magana da su. Idan an yi sayan zance za su gane, ba sai an fito ƙwaro-ƙwaro ba. Kuma galibi duk abin da ya shafi alaƙar ɗa namiji da ya mace ɓoye shi ake, sai in tilasta sa an bayyana. To wannan malamai suka ce fikihun da ke ƙarƙashin nan, in ya zanto maganar abin ta fatar baka ma, kuma irin abin da zaka ba da labari ke gudana na hanyar aure ma ana jin kunyar bayyana shi karara, to ina ga mutumin da zai bayyana zina a fili, ina ga mutumin da zai wuce da mace ya rungume ta, ta rungume shi su wuce kan titi, ya kama hannun ta kama hannun su wuce kan titi. Kawai su fitsararru ne, sun aro sun yafawa kansu al'ada na turawan yammacin duniya kawai dan sun yi boko ko kansu ya waye. Kaga ai tsabagen dabbanci kenan. Abinda gashi na halal ne ma Allah na saya shi. Falamma tagashaha, shine malamai suka ce Allah bai ce falamma gashiyaha, saboda a bayyanar da ma'anar abin da ake nufi tagashaha, wato jima'i kai tsaye, saboda akwai wani nau'i na karuwar ma'ana daɗi akan gashiyaha, tagashaha, domin ziyaratun fil mabna tadullu ala ziyaratun fil ma'ana. Hamalat hamlan khafifan, da ya kusance ta sai ta ɗauki ciki khafifan wanda yake mai sauƙi, ciki lokacin da yake zangon farko a matsayin ɗigon mani, zango na biyu a matsayin gudan jini, zango na uku a matsayin tsoka, duk ba nauyi. Amma daga lokacin da ya kai wata uku, wata huɗu, wata biyar, shida, ya fara nauyi. Amma da su ɗauke shi hamlan khafifan, ciki wanda yake mara nauyi, famarrat bihi, kawai sai ta ci gaba da tafiya da shi. Ma'ana ta'ati wa taji. Allahumma rabbana, suka roki Allah ubangijinsu suka ce la in ataitana salihan lanakunanna min shakirin, wallahi in ka ba mu da salihi sai mun yi godiya. To sai malamai suka ce salaha iri biyu ce, salihi as-salahul badani ko salihi as-salahu diniyul qalbi. Da ya zama salihi ta fuskar halitta ko ya zanto salihi ta fuskar mai addini. To me suka roƙa? Waɗansu malamai suka ce sun roƙi ya zama salihi ta fuskar gangan jiki, ya zo da lafiyayyen gabu, da yatsunsa cikakku, da ido, da kunne, da hanci, da ƙarfin lafiya, da ƙoshin lafiya, nauyinsa ya kai yadda ake bukatan jariri ya samu, ba sai an rene shi cikin kwalba ba, a'a ya kai yadda ake buƙata. Salihan kenan. La in ataitana salihan, in zaka ba mu ɗa na gari na kunan na mun shakiri. Waɗansu suka ce a sun roki ɗa ne salihin bawa mai ibada mai takawa, in ka ba mu shi za mu yi godiya gare ka. Falamma atahuma salihan, yayin da Allah ya ba su ɗa na gari din, ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma, sai suka sanya ma Allah abokanan tarayya cikin abin da ya ba su, suka jingina abin zuwa ga wani Allah ba zuwa ga Allah ba. An gane ko? To menene ƙarshen aya? Ko ajiye mun shi zuwa in an jima. Amma dai sai suka sanya wa Allah kishiya. A wata kira'a ja'ala.
Lahu shirkan fi ma atahu, sai suka sanya wa Allah kishiya cikin abin da ko ka ce kishiya ko kishiyoyi, duk da ma'anar tana koma ɗaya. To su wane ne waɗannan ma'auratan guda biyu wanda suka sha wannan alwashin tsakaninsu da Allah, wanda kuma daga ƙarshe da Allah ya ba su suka saba? Su wane ne suka yi haka? Menene ma'anar wannan aya da wannan kissa? Malati qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya faɗa, shine Abu Muhammad Ali bin Ahmad ibn Sa'id ibn Hazm al-Andalusi al-Qurtubi, wanda Imam Az-Zahabi ya ce al-Imam al-Awhad al-Bahr Zulfunun wa Tasanif. Al-Imam al-Awhad ya ce kadaitaccen imami, al-bahr kogi na ilmi, zulfununi wal ma'arif ma'abucin fannin fannin ilmi, ma'abucin ilmomi. Ai kun san shi dai, shugaban mazhaban zahiriya kenan ko? Ya mutu a shekara ta 456 bayan hijira. Ibn Hazm az-Zahiri ya ce ittafaqu, wannan ɗaya daga cikin kalmomin da malamai ke amfani da su in suna so su ce wannan mas'ala an yi ijma'i, ko su ce ajma'u, ko su ce ittafaqu, duk dai ma'anar su ɗaya. Ba kamar yadda na malami a Zaria ba, wai ce ittafaqu daban da ajma'u, amma bisa ga dukkan alamu bai karanta usulul fiqh ba, wannan shi ya jawo masa wannan kuskura. Ittafaqu, inji Ibn Hazm ya ce sun yi ittifaqi ala tahrimi kulli ismin mu'abbadin li ghairillah. Malamai sun yi ijma'i kan haramcin dukkan wani suna da aka bautar da mai shi ga wani Allah. A yamakon a ce masa Abdullahi, Abdurrahman, sai aka ce Abdushamsi, sai aka ce Abdumanafi, an gane ko? Sai aka ce Abdullah, Abdullah kenan, ko Abdul Uzza, ko Abdul Manat, ko Abdul Rasul, ko Abdul Nabi, ko Abdul Jibril. Duk wanda aka jingina wa wani, malamai sun yi ittifaki cewa wannan haramun ne irin wannan sunan. Ittafaqu, sun yi ittifaki ala tahrimi kulli ismin mu'abbadin li ghairillah, kan haramun ne raɗawa mutum dukkan wani suna da za a bautar da shi zuwa ga wani Allah. Ka Abdi Umar, kamar a ce Abdu Umar, wa Abdul Ka'ba, kamar a ce Abdul Ka'ba, wa ma ashba zalik, da abin da ya kama da haka. Hasha Abdul Muttalib, in banda Abdul Muttalib. A ra'ayin Ibn Hazm dukkan sunan da aka bautar da wani ga wani Allah haramun ne, sai wanne? Sai Abdul Muttalib. A wurinsa ba laifi ba ne ba, a wurinsa ya halatta a ce mutum Abdul Muttalib, wai ba a yi laifi ba da aka ce Abdul Muttalib. To menene hujjar Ibn Hazm game da wannan? Sai malamai suka ce shi asalin Al-Muttalib din ai dan uwa ne na Hashim, ɗaya daga cikin kakannin wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda Muttalib yake kaka na Annabi, haka Hashim yake kaka na Annabi, yan uwan juna ne, haka suke kaman wa da kani. To shi Hashim ya auri wata mace daga cikin kabilan Banu Najjar a Madina, daga can ya auro ta ya zo maka da ita. Lokacin da ta haihu, ta haifi ɗa, sai ya sa masa suna Shaiba. Shaiba ɗin nan sai kakanninsa suka tafi da shi Madina tun yana yaro ƙarami, har ya girma ya kai sunnat tamyiz, shekarun da ya fara yin wayo, shekaru 7, 8, 9, 10, makamancin haka. To sai wata rana Muttalib ɗin nan dan uwan babansa ya je Madina, wata harka ta kai shi, sai ya taho da Shaiba dan ya dawo da shi wajen wa babansa a Makka da sauran danginsa na wajen uba a Makka. To lokacin da ya taho da shi akan raƙumi, shi Muttalib yana gaba ya goyo Shaiba a bayansa akan kuturar raƙumi. Sun shigo garin Makka sai aka hango su, kasan tun da tafiyar raƙumi ce akwai gajiya, ga cikin sahara, ga wahalhalun tafiya, har sai launin jikin Shaiba ya canja. Gashi yaro ne dama bai juriya wahala ba, ga kura, ga yaji, gatar tafiya, launin sa ya canja, gashi busu busu da shi, ya ji jiki. Sai Qurayshawa da suka hango shi sai suka ce haza Muttalibun wa abduhu, ga Muttalib nan ya zo da bawansa. Tsammanin su wannan yaron da ke cikin datti bawa ne ya sayo shi a wani gari tun yana ɗan kankani. Sai wannan suna ya bi Shaiba, ake kiransa Abdul Muttalib, amma asalinsa Shaiba, wanda shine baban Abdullahi, Abdullahi kuma mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zanto ashe Abdul Muttalib da aka ce Yani wato ubudiyya ce ta rik, ba ubudiyya ce ta ilahantaka ba. Ba suna nufin Abdul Muttalib mai bautar Muttalib ba, a suna nufin bawa mallakar Muttalib, wanda wannan ya halatta a larabci. Shine hujjar Ibn Hazm. Kun gane wannan da kyau? Shine hujjar Ibn Hazm cewa ai bawa ne, ba wai bawa ne sun danganta shi ya halice shi ko kaza ko shirka suka yi ba, a bawan da ya sayo shikenan sai wannan ta bi shi ake kiransa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ɗaya daga cikin, sai ya ce wannan ya halatta. Amma wannan magana tashi shi Ibn Hazm malamai ba su sallama masa ba, har ma ya kara kafa hujja ya ce ga annabi da kansa ya tabbatar cikin hadisin Bukhari da Muslim, ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Yace ni ne annabi ba ƙarya ba, ni dan gidan Abdul Muttalib ne. Yace to da a ce Abdul Muttalib ɗin nan bai halatta ba da annabi bai furta ba. Sai malamai suka ce haza ikhbarun la insha'un, labari annabi ke bayarwa ba hukunci ne ya isar ba. Da hukunci ne ya isar nan za a fahimci halacci, dan ba a ɗaukar hukunci sai in jumla insha'iyya ce, amma jumla khabariya hiya mujarradul khabar. Da ce jumla ce insha'iyya to ya zama annabi ya halatta kenan. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisin na Bukhari, ya ce inna ma Banu Hashim wa Banu Abdul Muttalib shay'un wahid, da Banu Hashim da Banu Al Muttalib duk ɗaya ne dangane da abin da ya shafi khumusul maganam, ɗaya daga cikin biyar na ganima, yadda za a ba Banu Hashim haka za a ba Banu Muttalib. Amma dan me ba za a baiwa ba Bani Abdul Manaf, dan me ba za a baiwa ba bani kaza bani kaza, duk da sun yi dangantaka da Hashim, dan saboda ba su taimakawa Banu Hashim ba lokacin da aka sa musu takunkumin kada tattalin arzikin ƙasa farkon lokacin da annabi zo da annabi. Amma Banu Muttalib ku sun kasance tare da Bani Hashim, shi yasa da aka zo ganima sai annabi ce a ba su. Usman ya zo ya ce a to ai ni ma ina da dangantaka da Banu Abdulmanaf wanda ƴan uwa ne na Hashim, yadda Muttalib yake ɗan uwa na Hashim. Sai annabi ce dakata ta kaburki, da Banu Abdul Muttalib da Banu Hashim ɗaya ne, amma Abdulmanaf ba su shiga cikin nan gurin ba, saboda su ba su kasance tare da Banu Hashim ba lokacin da aka sa musu takunkumin kada tattalin arzikin ƙasa. Kun more lokacin da aka yanzu ba za a ba ku musul maganan ba. Kun gane da kyau? Maganar Ibn Hazm dai ba za a sallama masa ba. Wa an Ibn Abbas fil ayati, an karɓo ruwaya daga Abdullahi dan Abbas dangane da fasaran wannan aya. Kala ya ce ma'anarta lamma tagashaha Adam, yayin da Adamu ya zake ma Hawwa, hamalat sai ta ɗauki juna biyu, fa atahuma Iblisu, sai Iblis ya zo musu, fa kala sai ya ce inni sahibukuma allazi akhrajakuma min aljanna, ni ne fa ma'abucinku da na sabauta fitowarku daga cikin aljanna. La tuti'ani aw la aj'alanna lahu qarnay ayil fa yakhruju min batnika fa yashqu. Yace ko dai ku yi min biyayya ko in cutar da wannan da ta yadda zan sa masa ƙahonni guda biyu lokacin da zai fito daga cikin cikinki sai ya tsaga jikinki. Wala af'alanna wala af'alanna, ya tsoratar da su, zan yi masa kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Yukhawwifuhuma, yana firgitar da su. Da haka me za ku yi? Sammiyahu Abdul Haris, in kuna so ɗanku ya tsira, in kuna so ɗanku ya kai lafiya, a haife shi lami lafiya, ku sa masa suna Abdul Haris, wanda Al Haris nan ɗaya ne daga cikin sunayen Iblis. Al Haris bisa'i da ta kenan, ba da sinun ba. Da akwai Al Haris bisad wanda yana nufin mai kwaɗayi, akwai Al Haris bisin wanda yana nufin mai gadi, akwai Al Haris bisa wanda yana nufin manomi. To wannan Alharis din ɗaya daga cikin sunayen Iblis. Fa abaya, sai suka ki an yi tsi'a su yi masa da'a. Fa kharaja mayitan, da aka tashi haihuwan yaro sai ya faɗo bare. Summa hamalat, sannan sai ta sake haihuwa a karo na biyu. Fa atahuma, sai ya zo musu, fa qala mithla qawlihi, ya faɗa musu kwatankwacin maganarsa ta farko. Fa abaya an yuti'ahu, amma suka ƙi masa da'a. Fa kharaja mayitan, da haka sai aka sake haihuwan yaro bare. Thumma hamalat, sai ta sake samun ciki karo na uku. Fa atahuma, sai Iblis ya zo musu, fa zakara lahuma, sai ya ambata musu kwatankwacin abin da ya ambata ɗazu. Fa adrakahuma hubbul waladi, sa'ilin nan sai ya dace da son yaron ya shiga cikin zukatansu.
Sai suka yarda suka yarje, fasamma yahu Abdul Haris, sai suka sanya ma wannan jaririn suna Abdul Haris. Fa zalika qawluhu, Ibn Abbas ya ce wannan shine ma'anar ja'ala lahu shuraka fi ma atahu, sun sanya wa Allah tarayya a cikin abin da ya ba su. Ma'ana a maimakon su jingina ma Allah shi, sai suka jingina wa Iblis shi. Wato a wannan fasara ta Abdullahi dan Abbas, wannan na nufin annabi Adam da Hawa su ne suka yi haka. To malaman da suka yarda da wannan riwaya har sukan yi ƙoƙari su ce shirkar da suka yi a nan ba shirka ce ta ibada ba, ballantana wannan ya kawo cikas cewa wani annabi ya yi shirka. A'a, sun yi ne a matsayin shirka karama ko koyi shirka ta fuskar da'a, haka suke cewa. Wannan riwaya rawahu Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ruwaito kwatankwacin wannan riwaya. Kafin mu je nesa, wannan riwaya da'ifiya ce, ba ta da asali. Kun gane da kyau? Da aka taujihin cewa wani karamar shirka ce ko alama, ba wani annabi baya yin ko karamar shirka. Walahu bi sanadin sahihin, haka Ibn Abbas yana da wata riwaya da abin nan Ibn Abi Hatim yana da wata riwaya da sanadi sahihi an Qatada, an karɓo daga Qatada Ibn Da'amat Dausi, kala ya ce shuraka fi ta'atihi wa lam yakun fi ibadatihi. Duk ƙoƙarin yadda da wacce riwaya ce ta Ibn Abbas, shi yasa wannan tabi'in ya ce shirkar da suka yi a cikin da'a ne kawai, sun sanya suna Abdul Haris, amma ba dan suna ganin Iblis ya cancanci a masa bauta ba. Wannan in mun yadda da wacce riwaya za mu tilasta zuwa ga wannan fassarar, to ban koyi yadda da ita ba. Kala ya ce ashfaqa Allah ya kuna insanan, wato suna jin tausayin kar a je haihuwar yaron ya zanto ba dan adam ba, shi yasa sai suka yadda da abin da Iblis ya faɗa, amma ba dan suna da itikadin yana da siffa ta ilahantaka ba. Wa zukira ma'anahu anil Hasani wa Sa'id wa ghairihima, kwatankwacin irin wannan ma'ana an ambace ta daga Hasan wato Albasari wa Sa'id da kuma Sa'id wa ghairihima da waninsu. Wannan riwayoyi da duk Ibn Abdul Wahhab ya kawo ba su da asali a wannan babi. Amma abin mamaki, ɗaya cikin jikokinsa shine Sheikh Abdulrahman bin Hassan Al Sheikh da ya Fathul Majid, yana ta ƙoƙarin sai ya ɗaure wa wannan riwayar gindi. To amma mu tun da a ka'idar mu abin da muka shawa kanmu albashi a kai, duk abin da ya tabbata Qur'ani da hadisi shi za mu faɗa, abin da malaman sunna suka tafi a kai. Duk wani malami na sunna da ya faɗa abu bisa ga kuskure, za mu roƙa masa gafara ne, amma ba za mu yi masa biyayya cikin abin da ya tafi da shi ba. Bambancin da'awar sunna kenan da da'awar bid'a. Dan bid'a idan malamin sa ya faɗa ko shehunsa, to sai dai a mutu, amma babu yanda za a yi da kuskure ne, dole shehi ya faɗa haka za ta. Ahlus sunna kuwa ya san inda malamin sa ya kuskure sai ya kauce wa kuskuren ya roƙa masa gafara, ya san inda ya daidai sai ya bi shi. Wannan shine da'awar sunna. Amma da zaran ka ce duk abin da malam ya faɗa shikenan, sam'an wa ta'atan zallat anaqahu lahu khadi'in, to wannan ya zama shirme kenan. Da'awar sunna ba haka take ba. Da haka dan ku gane wannan riwaya rusasshiya ce, ga Ibnu Kasir ya kawo dukkan waɗannan riwayoyi na Ibnu Abbas nan da ma wanda aka ruwato daga wato Samura Ibnu Jundub. Sai Ibnu Kasir ya ce me? Yace wa qad talaqa hadha al-athar, tulqi hadha al-athar an Ibn Abbas min ashabihi ka Mujahid wa Sa'id ibn Jubair wa Ikrima. Yace wannan riwaya an karbo daga Abdullahi dan Abbas daga wajen ɗalibansa kamar su Mujahid da Sa'id ibn Jubair da Ikrima. Wa min tabaqati saniya, a jeri na biyu ko matattakala ta biyu kuwa akwai su Qatada wa Suddi da Suddi wa gairu wahidin min salafi, da sama da ɗaya cikin malamai magabata duk sun faɗi wannan riwaya da muka karanto ɗazu. Wa jama'atun min al-khalafi wa min al-mufassirina, da waɗansu malaman ƙarshe cikin malaman tafsiri min al-mutaakhirin, musamman na ƙarshe, jama'atun la yuhsawna kasratan, wanda suka ruwaito wannan riwaya adadin su ma ba zai kirgu ba. Wa ka'annahu wallahu a'lam, Ibn Kasir ya ce kai ka ce dama ita wannan riwaya da ka kalle ta asluhu ma'khuzun min ahli kitab, asalin ta an ruwaito ta ne daga ahli kitab. Yace fa inna Ibn Abbas, abin da yasa nace riwaya ce Isra'iliya, domin shi dan Abbas rawahu an Ubay ibn Ka'ab, ya ruwaito wannan magana daga Ubay ibn Ka'ab, kama rawahu Ibn Abi Hatim qala haddathana Ubay qala haddathana Abu al-Jamahir qala haddathana Sa'id yani ibn Bashir an Uqba an Qatada an Mujahid an Ibn Abbas an Ubay ibn Ka'ab qala lamma hamalat Hawa Atahuma ash-shaytan faqala laha atuti'ini wa yaslamu laki waladuk سميه عبد الحارث، فلم تفعل فولدت فمات، ثم حملت فقال لها مثل ذلك فلم تفعل، ثم حملت الثالثة فجاءها فقال إن تطيعيني يسلم وإلا فإنه يكون بهيمة، فهيبهما فأطاع. Ya kawo ruwayar da ta siga daban ba da makaranta yanzu ba, amma duk dai ma'anar ɗaya ce. Sannan sai ce wa hadhihi al-asaru, maganar Ibn Kasir kenan, ya ce waɗannan ruwayoyi yazharu alaiha wallahu alam, abin da yake bayyana zahiri, Allah dai shine mafi sani, amma mafi bayyana a zahiri min asari ahlul kitab, wannan dai yana cikin Isra'iliyat ne. Wa qad sahha al-hadisu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ko ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, annabi ya ce idza haddathakum Ahlul kitabi fala tusaddiquhum wa la tukadhibuhum. Yace Ahlul kitabi in sun baku labari kada ku gaskata su, kada ku ƙaryata su. Yace thumma akhbaruhum, ya ce sannan su labari da ake ruwaitowa daga ahlul kitab ala salasati aqsamin, kashi uku ne. Fa minha ma alimna sihatahu, akwai abin da za mu iya gane ingancin sa bima dalla alaihi dalilu min kitabillahi aw sunnati rasulih, saboda dalili ya ƙarfafa shi a Qur'ani ko a hadisi. Wa minha ma alimna kadhibahu, akwai abin da za mu gane ƙaryarsa bima dalla ala khilafihi min alkitabi was sunna, saboda dalili na Qur'ani ko hadisi ya nuna ƙaryarsa aidan kuma dai. Kaga kashi na biyu kenan. Wa minha ma huwa maskutun anhu, akwai abin da za mu yi shiru, ba za mu karyata ba, za mu gaskata ba. Fa huwa al-ma'zun fi riwayatihi bi qawlihi alaihi salam, irin wannan ne aka yi izinin a iya ruwaito shi, saboda annabi ya ce haddisu an bani Isra'ila wala haraj, ku kawo labari daga bani Isra'ila babu laifi. Yace wa huwa allazi la yusaddaq wa la yukazzab, irinsa ne wanda ba za a karyata ba za a gaskata ba, li qawlihi fala tusaddiquhum wa la tukazzibuhum, saboda annabi ya ce kar ku gaskata su, kar ku karyata su. Ashe Isra'iliyat kashi nawa ne? Uku. Abinda muka gane gaskiyarsa saboda ya dace Qur'ani da hadisi, wannan sai mu yi sai mu karɓa. Abinda na biyu wanda muka gane ƙaryarsa saboda me? Saboda bai dace ba da Qur'ani, bai dace ba da ya ci karo da Qur'ani da hadisi, to wannan annabi ya ce ba za a, wato wannan ba za a karɓa ba kenan. Kashi na uku wanda ya zo bai ci karo da Qur'ani da hadisi ba, amma Qur'ani da hadisi ko ba su gaskata shi ba, ba su karyata shi ba su gaskata shi ba, irin wannan sai a yi shiru, ya halatta a ruwaito shi in labari ne, amma ku fahimta ba a ɗaukar hukunci a cikinsa, sai dai a moru a kashe kishirwar labari kawai, amma dai ba a ɗaukan mustahabbanci ko haramci ko halacci ko karhanci a cikinsa. Dole sai abin da ke zahiri Qur'ani ne ko hadisi. Kun fahimci wannan da kyau? Sai malai ce wa hadha al-asaru, wacce riwaya daga Abdullahi dan Abbas ko da muka ji, huwa min al-qism ath-thani aw ath-thalith, ko dai Musa ta kashi na biyu abin da ƙaryarsa take zahiri, aw ath-thalith, ko ala kalli kashi na uku wanda za mu yi tawakkufi a kansa, fihi nazar. An gane ko? Yayi ta tafiya, yayi ta tafiya, sai ya ce wa amma na hannu, da ƙarshe dai mu abin da za mu faɗa matsayar mu game da wannan, fa ala mazhabil Hasan al-Basri, muna kan mazhabin Hasan al-Basri kan wannan riwaya, fi haza, cikin wannan riwaya, wa annahu laysa al-muradu min hadha siyaqi Adam wa Hawa, gaba ɗaya ma wannan ayar ba ta magana da annabi Adam da Hawa sam sam. An gane ko? Wa innamal muradu, abin da ake nufi da wannan aya, min zalika, abin da ake nufi da wannan kissa, al-mushrikuna min zurriyatihi, wato mushrikai cikin zuriyar Adam din, ba wai shi Adam kansa da Hawa. Kun gane ko? ولهذا قال الله تعالى، ابن كثير ce dan haka ne ma a ƙarshe Allah ce fata'ala Allahu amma yushrikuna, ya kawo sigar jam'i. Da Adam da Hawa'u ne sai a ce fata'ala Allahu amma yushrikani, tunda su biyu ne a kawo alifin tasniya. Amma tunda an ce amma yushrikuna, wannan nuna masu shirka cikin zuriyar annabi Adam ne, ba shi annabi Adam da Hawa'u sun fi ƙarfin su yi shirka. Wannan shine tafsirin Ahlus sunna tsantsa. Idan ka zo fassara sai ka ce me kenan? Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin, Allah ne ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Me ake nufi da wannan ran? Jinsi na rayuka ko kuma rai na annabi Adam? Shine suka ce jinsin rayuka kenan. Wa ja'ala minha zawjaha, kowace rai Allah ya halicci matarsa, ya sa masa matarsa. Ma'ana cikin bani Adam An halatta muku mata ga sunan ku aura, inda kowa a duniya zai aure kila matan ma sai sun yi ragowa, sai an ƙara wani ya biyu, wani ya uku, wani ya huɗu, sannan a samu wata ta samu miji. Kaga kenan ana magana da yan adam. Liyaskuna ilaiha, an yi wa dan adam wannan gatan dan ya natsu da matar. Shine wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sa'ilin nan nafs sai zanto wato tadullu alal jinsi la tadullu alal aini, domin dilalatu alal aini shine zai sa ka tilastu zuwa ka ce annabi Adam ake nufi, amma dilalatu alal jinsi ya shafi dukkan yan adam kenan. A cikin wannan yan adam din wanda aka sa musu matansu daga gare su, cikin su ne ake samun mutumin da yake da wannan halin, yayin da ya zakke wa matarsa ta samu juna biyu, sai ya yi alwashi in Allah ya bashi ɗan gari zai godiya, amma da Allah ya bashi sai ya yi shirka. To an samu wannan ko ba samu ba? Ba za su kirgu ba. Su Abdul Shams, su Abdul Dar, su Abdul Ka'aba, su Abdul Nabi, duk waɗannan ai sun yi shirkar wannan. An ba su ko an ba su da, amma su kai shirka ɗin kenan. Ashe ba annabi Adam da Hawwa ba ne ba. Shine ra'ayin Hassan al-Basri. Kun gane da kyau? Waɗansu malaman suka ce a farkon ayar ya danganci annabi Adam da Hawwa. Khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Wallazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna. Wato wanda ya shafi annabi Adam da Hawwa. Amma falamma tagashaha ana magana a waɗansu ma'aurata guda biyu cikin zuriyar annabi Adam da Hawwa. Yayin da mijin ya zakiya matar hamalar hamalan kafifan zuwa ƙarshe. Shi yasa a ƙarshe aka ce fata Allahu amma yushrikuna, dan masu yin haka din cikin ma'aurata suna da yawa, sai aka kawo su da sigar jam'i. Har kuma Allah ya masa inkari da hamzatul istifham al inkari, a yushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Shin sun rinka sanya wa Allah kishiya irin wanda bai sai halicci wani abu shi ma halittarsa aka yi? Kun gane wannan da kyau? Duk riwaya da ta ce annabi Adam ne ya haka ya sa wa dan suna Abdul Haris dan Iblis ya ce musu kaza, riwaya ce da'ifiya, ba ta tabbatar ga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk mai tafsirin da ya faɗa haka ka kalubalance shi, in yayi magana da ko Ibn Kasir, in naka irin nawa ne juz'i na 2 shafi na 275, ka ce masa ha'u muqra'u kitabiya, in yana son gaskiya koma gaskiya. An fahimta da kyau? Wannan babi a cikinsa akwai matsaloli. Al'ula tahrimu kulli ismin mu'abbadin li ghairillah, haramcin sanya dukkan wani suna da za a sa wani in dai za a bautar da shi ga wani Allah. Asaniya na uku tafsirul aya, mun samu fassarar wannan aya da take cikin wannan babi, falamma atahu ma salihan ja'ala lahu shirka'a. Asalisa ta uku anna hadha shirka fi mujarrad tasmiya. Ai malam yayi wannan istintajin istinbatin cewa shirkan da suka yi kawai wajen sanya suna ne, lam taqsud haqiqatiha, ba wai tana ita Hawwa ba ta yi nufin haƙiƙanin shirka ba. Wannan in mun yadda wancan ta tabbata, wanda shi a wurin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ruwaya ce tabbata ce, amma muku mun tabbata da'ifiya ce, da haka muka yi masa raddi, ba dan mun raina shi ba, sai dan manyan malamai da suka gabace shi su suka fara yin raddi kan matsalan tun kafin shi ya zo, irin su Ibn Kasir da sauransu sun zo tun kafin shi ya zo. Ba dan ba ma ganin girman sa ba, yana da girma yana da matsayi, amma kuma shi ba masu ba ne ba, ba annabi ba ne ba. Muna fatan Allah ya gafarta masa kurakuransa. Wannan shine ka'idar Ahlus sunna wal jamaa. Ar-rabi'a mas'ala ta huɗu, anna hibatallahi lirrajuli binta as-sawiyya min an-ni'am. Ashe idan Allah ya baka ya mai daidaitacciyar halitta, wannan tana cikin ni'imomi na Ubangiji. Me yasa ya kawo ya? To idan mutum ya yi farin ciki yayin da aka bashi ya, ai farin cikinsa game da namiji dama ba sai an faɗa ba, saboda ɗabi'ar Larabawa dama can su sun fi son yaya maza, ba sa son mata. To sai yake nuna ko da ya aka baka matuƙar daidaitacciyar halitta ne ba ce daga Ubangiji. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, zikiru salaf al-farq bayna shirki fi ta'a wa shirki fil ibada, yadda magabata suka ambaci bambanci tsakanin shirka wajen da'a da shirka wajen ibada. Wannan fa maganar Katada kenan, wanda ya gina ta kan wancan riwaya ta tabbata, wanda mun ce da'ifiya ce. To a nan ya kamata mu taka burki. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani mutum ya ce ya ji wani malami yana cewa bai halatta ba a ce da Allah Ubangiji. Idan mutum ya ce da Allah Ubangiji wai yayi shirka, saboda kamar ya ce wa Allah ya siffanta shi da kasancewarsa uba.
Wannan tun kwanaki mun yi magana akan wannan, yana daga cikin yayi da waɗansu suka ɗauka suna yi. Idan suka haka ba za su yi magana da kowane irin harshe ba a duniya. Kowace kalma abin da ake kallo ba ma'anarta ta Hausar ba, me yanzu ba Haushe ke nufi da ita idan an faɗe ta. Idan ana nufin uba mai haihuwa, giji ana nufin gida, to ba wani mutum musulmi kai ko kafiri ka ce Ubangiji, kana nufin wanda ya durkusa ya haifi gida. Ba wani bagwari a duniya da zai wannan gwarancin. Ba kai ko cikin miliyan 1 da wuya ka samu mutum ɗaya da zai wannan fahimtar. To Allah na bautar da mutane kuwa da urfin su da suka safa, urfin magana an riga an saba idan an ce Ubangiji ana nufin me? Allah wanda yake mahalicin kowa da komai. Duk bahausin da yaji an ce Ubangiji ya san ana nufin Allah mahalicin kowa da komai. Ba wani abu da yake darsuwa a zuciyarsa na kasancewar Allah uba. Sai kai ne kake so ka hukunta mutane sun ci haka kuma kafirta su. Wannan kuma sai ka tare da hujjar da zaka je ka bi Allah gobe kiyama. Akwai wani ma da yake cewa kuma ba za a ce wai ma'aikin Allah ba, wai da an ce ma'aikin Allah kamar wanda ya aiki Allah kenan, ma'aiki wai ismul fa'il kenan. Duk wanda na cikin gwaranci da mutum ya shagaltu akan abin da ba ya da asali cikin shari'a. Domin kana ɗaukan waɗansu ƙa'idoji na wani yare ka kawo wani yare. Idan ana magana ismul fa'il ai larabci yake, dan me zaka hukunta Hausawa kuma da ismul fa'il? Shin har yanzu mala'iku suna shigowa cikin mutane a sifar yan adam? Ban sani ba. Dan Allah wace addu'a zan rinka yi dai in samu zuciyata ta gyaru? Wai zuciyarsa tana da tsatsa kuma ta yi rauni game da harkokin addini, wace irin addu'a yake so ya samu? Ka gaba abin da zai gyara maka zuciyarka sai Qur'ani. Addu'a wannan wani abu ne amrun sanawi, amma kashin baya Qur'ani. Yawan karanta shi ko kowar sanin ma'anarsa, yawan karanta hadisin annabi ko kowar fahimtar ma'anarsa. Yayin da duk al'amura suka rikice maka, ka ɗauki alƙur'ani ka karanta, kana mai fahimtar abin da kake karanta ka gani, za ka samu sauƙin zuciya. Ɗauki hadisan manzon Allah ka karanta, za ka samu sauƙin zuciya. Ka tsara rayuwarka duk lokacin da ake karatu na addini, tafsiri ake yi, hadisi ake karantawa, wani hukunce-hukunce ne kamar tauhidi ɗin nan da aƙida da menene, ya kasance kana sahun farko-farko. Kar ma ka tsaya daga nesa, matso kusa, dan daga nesa za ku yi ta gaisawa da mutane. Kowa zo wuce assalamu alaikum, saboda can malam baya jin ku, kuna daga nesa kuna ta gaisuwa, amma yana da labarin ku. To kaga wannan idan ka matso kusa kana cikin sahun gaba, sai ga har a tashi baka da abokin surutu. Dan kana jin kunyar kai magana, saboda duk cikin masallaci ba wanda zai iya magana dan uwansa. Galibi ana gan su kuma ana jin su, amma wanda yake waje ko haka ne. To in kana da wannan, duk ranar da za a yi karatu yi ƙoƙari ka zo tun ya rage saura minti 40 a kira sallah don ka samu wuri ko sahun gaba ko na biyu. Ka yi haka kuma ka tara hankalinka da kyakkyawan niyya, ƙoƙarin fahimtar abin da ake karantawa kake bi idan Allah ta'ala, Allah zai gyara ma zuciyarka. In kana yin wannan ka ɗauki babban sababi, sannan sai ka dage da addu'a. Addu'a kuma duk abin da ka karanta na cikin Alkur'ani ka yi tawassuli da shi kan cewa Allah ya gyara zuciyarka. Ga addu'o'i na irin na Annabi: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya Allah mai jujjuya zukata, tabbatar da zuciyata wato akan addininka, tabbatar da ita kar ta karkace. To wannan shi da abin da za ka yi. Amma dan ka je kai ta addu'a baka zuwa inda ake karatu, babu yanda za ka samu shiriya. Addu'a ba ta samuwa ta hanyar addu'a kadai. In haka ne da annabi zo sai ce jama'a ku roke shiriya, sai ya tafiyarsa. Amma sai aka ce ku karanta Qur'ani, ku fahimci Alqur'ani, saboda wa'azin da ke cikinsa da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da waɗannan za mu takaita. Wassalamu alaikum warahmatullah.